Bayan harin sojin da aka kai bisa kuskure kan fararen hula da ke taron Maulidi a jihar Kaduna cikin ƙauyen Tudun Biri ran 3 ga watan Disamban shekarar nan da muke ciki, wanda hakan ya sanadin mutuwar gwamman mutane. Bayanai dai na ci gaba da fitowa kan irin wannan hare-hare da sojin na Najeriya ke kaiwa a 'yan shekarun nan, daga bisani kuma su dinga da'awar cewa kuskure ne ya faru a wani lamari da ba kasafai a sauran ƙasashen duniya aka saba ganin hakan ba. Masana harkokin tsaro sun daɗe suna sukar irin sakacin da ake samu a yaƙi da 'yan Boko Haram a arewa maso gabashi da kuma na 'yan tada ƙayar baya galibi a arewa maso yammacin ƙasar nan da ke ritsawa da rayukan fararen hula wanda basu ji ba basu gani ba. Ire-iren waɗannan al'amura da sukan faru da akan alakanta su da sakaci, duk da yake dai a lokacin faruwar su rundunar sojin kan musanta cewa ba masu suka aikata ba. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar mutum 85 a wannan hari da jirgin sojin mara matuƙi na rundunar sojin ƙasa ya kai cikin cincirin da mutane a ƙauyen na Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar ta Kaduna. An dai rawaito yadda al'ummomin suka taru domin dai bikin Maulidi kamar dai da suka saba duk shekara. A cewar wani mazaunin yankin kuma malami a makarantar Madrasatul Madinatul Ahbab wal Talamiz, Malam Bello Shehu Ugara, amma cikin dare sai jirgin sama ya jefa musu bam. Ya ce mun kuma je muna son mu tsame waɗanda ba su cika ba a lokacin da bam ɗin farko ya faɗa a kansu da ke neman taimako, to amma an fara jawo waɗanda lamarin ya faru da su, sai wancan jirgi ya sake dawowa tare da sake jefa wa 'yan uwan namu bama bamai, al'amarin da nan take da yawan su suka cika. Ya ce cikin irin waɗanda suka mutu akwai mata da ƙananan yara har da na goyi. Sai dai 'yan awanni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyya ga dangin waɗanda suka mutu tare kuma da umarnin cewa a gudanar da bincike na haƙiƙa. Ire-iren waɗannan hare-hare na saba likita ya taɓa faruwa ran 15 ga watan Satumba a shekarar 2021 a ƙauyen Bahari da ke ƙaramar hukumar Yusufarin jihar Yobe, a inda rundunar sojin saman Najeriya ta ce bisa kuskure jirgin sojinta ya kai hari tare da hallaka fararen hula a garin na Buhari da ke ƙaramar hukumar Yusufarin jihar ta Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Harin jirgin saman na ranar Laraba ya kashe aƙalla mutum 10 baya ga wasu da dama da suka samu munanan raunuka, cikinsu kuwa har da mata da ƙananan yara. Da farko dai rundunar sojin ta musanta faruwar lamarin bisa al'adarta, amma dai washe gari a ranar Alhamis ta fitar da wata sanarwa tana mai bayyana cewa lamarin kuskure ne ya faru har aka samu afkuwar hakan. Ta ce jiragen sojin na shawagi ne a yankin kogin Kamadugu na jihar ta Yobe domin dai tattara bayanan sirri akan ƙungiyar ta Boko Haram da kuma ISWAP. Rundunar Operation Haɗin Kai ta samu bayanan cewa ana aikata ayyukan ta'addanci ne akan iyakan Najeriya da Nijar misalin ƙarfe 6 na safiya. A waccan sanarwa da rundunar ta fitar mai kama da lashe amanta, a yanda jirgin yaƙin yake aiki a kudancin Kanama sai ya gano wani shige da fice da bai yadda da shi ba mai alaka da ayyukan ta'addanci na Boko Haram. Daga nan dai sai matukin jirgin ya buɗe wuta, amma dai yana da muhimmanci a gane cewa dama yankin ya yi ƙaurin suna da ayyukan Boko Haram da ISWAP. A waccan sanarwa ta lashe amai, ta ce ta kafa kwamitin bincike tun a wancan lokaci kan abin da ya haddasa lamarin, sai dai har zuwa yanzu shekaru 2 kenan ba ƙara jin kanzil akan wancan batu ba. Ran 18 ga watan Janairun shekarar 2017 ma irin hakan ta taɓa faruwa a garin Ran da ke jihar Borno, a inda jami'an ba da agaji suka bayyana cewa mutum 115 aka hallaka a harin da jirgin yaƙin na Najeriya ya kai, lamarin da daga bisani aka bayyana kuskure ne akan sansanin 'yan gudun hijira na Ran a jihar ta Borno. Rundunar sojin Najeriya dai ta bayyana takaici dangane da lamarin, inda ta ce tuni ta fara gudanar da cikakken bincike. Tun farko dai wani jami'i a jihar ta Borno ne ya shaida wa manema labarai cewa mutum 236 ne suka mutu kuma an yi jana'izar su a ƙauyen Ran. Amma daga bisani shugaban ƙaramar hukumar ta Kala Balge ya ce mutum 115 ne lamarin ya ritsa da su, yana mai cewa mutanen ƙauye ne suka yi kuskure wajen bayyana adadin, amma dai koma menene al'amarin ya faru. Rundunar sojin Najeriya dai ta ce jirgin yaƙin ya kai harin kan mutanen ne bisa zaton cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross mai bayar da agaji ta ce harin ya yi matuƙar ɗimauta ta, tana mai cewa irin wannan kuskure abu ne da ba za a taɓa mancewa da shi a tarihi ba. Mutanen da lugudan bama-bamai na Ran ya shafa dai 'yan gudun hijira ne da ke tserewa rikicin na Boko Haram wanda ya ta gayyara su gami da ɗaiɗaita rayuwarsu. Sai gashi kuma rigimar ta Boko Haram ta biyo su har maɓoyarsu.
Har wa yau ran 27 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki, a ƙaramar hukumar Doma can a jihar Nasarawa irin hakan ta sake faruwa a inda wani ƙazamin harin jirgin sama ya sanadiyar kashe fararen hula aƙalla 28 a wani ƙauyen Rukubu na ƙaramar hukumar Doma a jihar ta Nasarawa da ke da iyaka da jihar Benue. Lamarin dai ya faru ne bayan makiyaya sun karɓi shanu daga hannun hukumomi a jihar ta Benue tare da baro jihar domin dai zuwa wani wuri daban. Rahotanni dai sun ambato cewa tun da farko sojoji sun samu bayanan cewa akwai wasu da ake zargin 'yan tada kayar baya ne sun kutsa cikin wani yanki da ke iyaka da jihar ta Benue. Daga nan ne dai aka shirya samaman na musamman domin dai yakar 'yan tada kayar bayar, amma sai dai daga bisani aka gano cewa makiyaya ne 'yan ba ruwana waɗanda 'yan uwansu suka yi belin su da shanunsu daga hannun 'yan sanda. 'Yan sandan dai sun tabbatar da cewa mutum 28 ne aka yi jana'izar su sakamakon wancan hari da aka hallaka 'yan ba ruwana. Daga bisani dai jaridun Najeriya sun rawaito cewa adadin ya zarta haka, inda a wancan lokaci aka rawaito gwamna Abdullahi Sule na cewa aƙalla mutum 37 aka yi jana'izar su a wani lamari da har ya zuwa yanzu dai rundunar sojin ta Najeriya ke ba da uzurin cewa kuskure ne. Har wa yau a wani lamarin shi ma da ake alakanta shi da kuskure ne, ranar 28 ga watan Satumba na shekarar 2021 a ƙauyen Kwatar Daban Masara, fararen hula da dama ne suka mutu bayan hare-haren bama-baman jiragen yaƙin da rundunar sojin ta ƙasa ta yi akan mayaƙan ISWAP a ƙauyen na Kwatar Daban Masara cikin yankin tafkin Chadi ran 28 ga watan Satumban shekarar ta 2021. A wancan lokaci dai kamfanin dillancin labarai na ƙasa a lokacin ya ce aƙalla mutum 20 ne aka hallaka, amma dai wasu bayanan sirri sun tabbatar da cewa rundunar sojin sama ta yi ikirarin cewa masunci ɗaya ne ya mutu, sai ƙarin wasu mutum shida da aka hallaka. Sai dai wasu rahotanni sun ce mutum 50 ne zuwa 60 suka mutu a wancan hari da dai har wa yau rundunar sojin ta Najeriya ta afka musu. Tafkin Chad dai yanki ne da ya ƙaurin suna a yaƙin da Najeriya ke yi tsawon sama da shekaru 10 da mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram da har ya zuwa yanzu babu ranar ƙarewa. Kuma a lokuta da yawa faɗa tsakanin sojoji da 'yan tada ƙayar bayar na ritsawa da fararen hular da sai dai zance ne kawai za a yi ta yi ba tare da ɗaukan wani matakin da ya dace ba. Daga bisani dai shalkwatar tsaro ta fitar da sanarwa cewa ta dage kan cewar lugudan wutar da ta yi ta yi su ne akan wani sansanin mayaƙan ISWAP da jami'anta suka shaida, amma bata musanta ba kamar yadda aka ba da rahoton tun da fari. A ƙauyen Mainok da ke jihar ta Borno ran 25 ga watan Afrilun shekarar 2021 kuwa, wani harin jirgin saman sojin Najeriya da ya har wa yau ya hallaka 'ya'yan rundunar da dama, wato sojoji, a wani farmaki da ya kai a garin na Mainok mai nisan kilomita 55 daga birnin Maidugurin na jihar ta Borno. Ko da yake dai hukumomi a lokacin ba su bayyana adadin sojojin da aka kashe ba, amma dai wasu majiyoyin tsaro sun shaida cewa kusan sojoji 30 ne 'yan uwansu sojojin suka yi lugudan wuta a kansu. Daga bisani dai rundunar sojin sama ta bayyana cewa tana gudanar da bincike kan wasu hotuna da bidiyo da ake watsawa game da lamarin. Rahotanni dai a lokacin sun nuna cewa an kashe sojojin ne yayin da wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai kan sansanin dakarun sojin na Najeriya da ke yankin, kuma jiragen sojin saman su ma suka mai da martani ta hanyar yin lugudan wuta lokacin da suka je kai ɗauki domin dai taimakawa 'yan uwansu sojojin. Mazauna garin dai da dama a lokacin sun shaida cewa mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun kashe fararen hula da dama a harin da suka kai, ciki kuwa har da wani malamin firamare da suka datse wa kai. Al'amarin dai da shi ma tun a wancan lokaci aka ayyana cewa za a yi bincike, amma dai har zuwa yanzu halan ya halaku. Kazalika irin wannan lamari shi ma da ake alakanta shi da kuskure da ake yi ake kuma maimaitawa ya sake faruwa ran 19 ga watan Disamba na shekarar 2022 a ƙauyen Mutunji da ke jihar Zamfara, jihar da ke ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da rikice-rikicen barayin daji. Jirgin yaƙin ya kashe mutum 64 a wani lugudan wuta da ya yi ran Laraba a ƙauyen na Mutunji cikin ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Mazauna yankin dai a lokacin sun shaida wa manema labarai cewa an kuma hallaka 'yan tada kayar bayan da dama, ko da yake dai lamarin ya ritsa da fararen hula mazauna garin, ciki kuwa har da ƙananan yara. Haka kuma an jikkata mutum 12 a harin da rundunar sojin ke alakantawa da cewa shi ma dai kuskure ne.
Mazauna yankin dai sun tabbatar da cewa samaman sojin saman a ƙauyukan uku masu makwabtaka da juna ya tilasta wa 'yan tada ƙayar bayan tserewa zuwa Mutunji da ke kusa domin dai nema wa kansu mafaka. Gwamnatin tarayya dai ran 21 ga watan Disamba ta fitar da wata sanarwa inda ta yi ƙarin haske akan harin bayan taron majalisar zartarwa. Ministan yaɗa labarai dai na wancan lokaci, Alhaji Lai Muhammad, ya bayyana harin da abin takaici, yana mai cewa sun yi nadamar faruwarsa. Har wa yau ire-iren waɗannan hare-hare da har kullum ake alakanta su da kuskure ya sake faruwa ran 17 ga watan Yulin shekarar 2022 a ƙauyen Kunkuman Bayan Dutse da ke jihar Katsina, jihar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito, da kuma ake ganin ita ma ta faɗa bala'in masu garkuwa da mutane, inda nan ma dai akalla fararen hula da dama suka kwanta dama, ƙarin wasu 14 kuma suka samu muggan raunuka. Lamarin dai da ya faru a wani harin da jirgin saman sojin Najeriya suka kai da nufin farwa 'yan fashin dajin da ke karamar hukumar ta Safana a jihar ta Katsina. Shi ma dai daga bisani rundunar sojin ta Najeriya ta bayyana cewa kuskure ne ta tafka, wanda kuma za ta gudanar da bincike, binciken da har ya zuwa yanzu sama da shekara guda kenan ba ƙara jin inda lamarin ya kwana ba. Har wa yau ire-iren waɗannan hare-hare da ake alakanta su da kuskure da a lokuta da dama ke karewa akan fararen hula 'yan ba ruwana, wanda kuma daga bisani rundunar sojin ke lashe amanta da cewar kuskure ne ta tafka, ya sake faruwa ran 20 ga watan Fabrairun shekarar da ta gabata, wanda kuma ire-iren hare-haren da a lokuta da dama rundunar sojin Najeriya ke lashe amanta da cewa kuskure ne ta tafka, lokacin da mutum 19 suka rasa rayukansu, da dama kuma suka samu muggan raunuka a wani yanki da ke cikin garin Maraɗi a jamhuriyar Nijar, kamar yadda gwamnan yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Gwamnan na Maraɗi, Sha'aibu Abubakar, ya ce hare-haren sama da sojin Najeriya suka kai ya ritsa da yara a ƙauyen da dama waɗanda shekarunsu na haihuwa ba su gaza 2 zuwa 11 ba. Gwamnan har wa yau ya kuma bayyana cewa suna mamakin yadda rundunar sojin ta Najeriya ke kai hare-haren ba tare da iya tantance masu tada ƙayar baya ne ko kuma fararen hula 'yan ba ruwana ba. Gwamnan na Maraɗi ya ce lamarin ya shafi yara guda 12, kuma bakwai daga cikinsu tuni dai Allah ya yi musu rasuwa, yayin da biyar kuwa a halin yanzu ke kwance a gadon asibiti. Wanda ya ce har ya zuwa yanzu suna ta ƙoƙarin yin abin da ya kamata wajen tausasar iyayensu. Har ya zuwa yanzu dai babban abin da ke bada mamaki a dangane da faruwar irin wannan lamari shine an yi an kuma maimaitawa yadda rundunar sojin bayan ta yi lugudan wuta akan 'yan ba ruwana, daga bisani kuma ta dawo ta lashe amanta cewa ai kuskure ne aka yi. A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Domin kuwa da yawa yawa kusakuran da ta ayyana jami'an nata sun yi a baya, har ya zuwa yanzu dai duk da ambata cewa za a yi bincike, amma dai da yawa yawan su ko ɗuriyar abin ma ba a ƙara ji ba.